Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na tunanin ɗaukar ɗan wasa Robert Lewandowski a kaka idan Barcelona ta sanar da sakin ɗan wasan a kaka. Albashin Robert Lewandowski yana ƙaruwa a kowace shekara a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar da ya sanya hannu a lokacin da ya koma Barcelona a shekarar 2022, kuma saboda haka kulob ɗin na Barcelona na iya barin shi ya tafi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético na sa ido kan lamarin yayin da koci Diego Simeone ke neman canjin 'yan wasan gaba a kakar shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Haka kuma Lewandowski ɗin, duk da haka, a cikin makonnin nan ya jaddada sha'awarsa ta ci gaba da zama a Barcelona bayan ya dawo fagen wasa tare da bayar da gudunmuwar ƙwallaye 10 a wasanni 9 na ƙarshe da ya buga, ciki har da ƙwallo ɗaya da guda biyu a wasanni da suka doke Atlético da ci 3-0 a ranar Lahadi. Rashin tabbas na ci gaba da dabaibaye makomar ɗan wasan Barcelona Sergi Roberto, yayin da aka rawaito cewa Barcelona a baya ta nuna sha'awar ci gaba da riƙe ɗan wasan mai shekaru 32. A baya-bayan nan ya nuna cewa har yanzu bai samu tuntuɓa daga ƙungiyar ba kan yiwuwar sabunta yarjejeniyarsa. Sama da watanni 3 ya rage kafin ya zama ɗan wasan kyauta, kuma an ce ƙungiyoyi a cikin gasar Amurka, wato MLS, Major League Soccer, suna rige-rigen ya amsa musu gayyata. Ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain Goncalo Ramos na shirin neman zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matsayin aro a wannan kaka. AC Milan na kallon 'yan wasan gaba da yawa gabanin kaka tare da rashin tabbas game da makomar ɗan wasanta Olivier Giroud, wanda ake danganta shi da komawa gasar Major League Soccer ta Amurka. Ramos mai shekaru 22 yana ɗaya daga cikin sabbin sunayen da ake dangantawa da sauya sheka zuwa San Siro, kuma ya zara ƙwallaye 9 a wasanni 30 da ya buga wa PSG a kakar wasa ta bana. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ce ke kan gaba wajen neman ɗan wasan Feyenoord Santiago Gimenez. Kulob ɗin na Serie A yana zawarcin ɗan wasan na Mexico ne yayin da yake neman wanda zai maye gurbin Victor Osimhen, wanda da alama yana shirin tafiya Arsenal, Chelsea ko kuma Paris Saint-Germain. Shi ma ɗan wasan gaba na Bologna Joshua Zirkzee yana ɗaya daga cikin wanda Napoli take son ɗauka, amma shugaban ƙungiyar na Napoli Aurelio De Laurentiis ya fi son Gimenez mai shekaru 22, wanda ya zira ƙwallaye 21 a wasanni 22 da ya buga a gasar, biyu a wasanni huɗu na gasar zakarun Turai da kuma ƙwallo ɗaya a wasanni biyu da ya buga a gasar Europa League a kakan nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur tana sa ido kan yanayin ɗan wasan tsakiya da Chelsea Conor Gallagher. An ba da rahoton cewa ɗan wasan mai shekaru 24 cewa dole ne ya rage bukatunsa na albashi yayin da yake tattaunawa kan sabon kwantiragi, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shirin tafiya idan tattaunawar bata yi musu daɗi ba da ɗan wasan. Conor Gallagher ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake alakanta su da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen mako, yayin da kulob ɗin ke neman korar 'yan wasa don ci gaba da bin ƙa'idojin FIFA na kuɗi.